Allah in ba ki gaya mun ba, idan ba gunduwa gunduwa zan miki ba, Allah ya tsine albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za ki faɗa mun ko ba ki?
Wallahi zan faɗa. Sake dan Allah. Yau nake jin ikon Allah, menene irin haka?
Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Dan ban sa takobi na raba ki biyu sheki ne.
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri. Bi da ita a hankali.
Waye miki wannan abin? Ye?
Zan faɗa baba.
Wa nake ce gaya mana? Ba za ki faɗa ba sai
Dan Allah, dan Annabi ka bari. Dan Allah, dan darajar iyayenka ka yi haƙuri.
kai mana! Kuma gaji.
Tanko ne yake cewa an raka shi unguwa.
Tanko,
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi kuma Tanko.
ki raka shi unguwa? Ki raka shi unguwa shi kuma ya raka shi ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi wasallama.
Ki raka shi shi kuma ya raka shi ko?
Dan Allah. Dan Allah ka daina wannan abu.
Laifin waye? Ai laifin ki ne. Duk abin da ya faru laifin ki ne. Saboda ba ke kika haife ta ba, to ga irin abin jangongomin da kika ja mana masifa, ga shi ciki ciki ya fito.
Watan abin da zaka fito zai fito daga bakinka kenan, to wallahi ban taɓa tunanin zai fito wannan kalma a bakinka ba. Duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shine zaka ce laifina ne.
To gashi ƙarya ne yake.
To alƙalin kowa Allah, ba zan taɓa so yarinya ta lalace a cikin gidan nan ba. Ko ba ni na haife ta ba zan so ta lalace ne a gabana.
To in ma dai ya dai ga abin da ya faru yanzu. Ba gagara ba, billahi lazi ko ɗan gidan uban waye a garin nan. Sai da kuma mayafinki. Ɗauko mayafinki. Ɗauko mayafinki nace.
Shige.
Salamu alaikum! Salamu alaikum! Fito ka gani.
Waya Disamba, waya Disamba. Allah taimake ka. Daga daɗe barka da waziri.
Tsohon soja.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya jikin ya
Tsohon soja.
Lafiya lau.
ba da ranka daɗe, Allah taimake.
Ungo, ungo taka. Na ce ƙaniyarka.
Ko baka ji ba ne ranka ya daɗe ce ƙaniyarka.
Tuba nake, tuba nake, tuba nake mai dogare.
To bari in gaya maka. Tun da rashin mutuncin yaron nan naka ya kai inda ya kai.
To,
Yana razana masu gari. Bari in gaya maka, ka zaɓi ɗaya a cikin biyu. Eh, kana son ɗanka? In ba ka son sa za mu bar wa hukuma shi. A kan me zai zo ya tashi hankalin gari?
Kaga tsohon soja, ɗan nan naka, ka ɗauki mataki a kansa, ka ja kunne. Idan baka ɗauki mataki a kansa ba, to mu za mu ɗauki mataki a kansa, duk abin da ya same shi, kai ka ja a kansa. To, ina jin ka tsohon soja.
Allah taimaki waziri. Ranka ya daɗe, me faru?
Yaro ya ɗauki adda ko takobi muraran a hannu. Ni fa ji nake dujal ne ya bayyana. Gudu ake yi. Ni ma na rinta da gudu wallahi tun da ya firgita mutanen garin nan. Na dai gaya maka a cikin ɗaya ka zaɓa.
To Allah ya taimake ka, labari tsari yayi.
Tsohon soja, ka bar ganin cewar kai tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ɗanka ya taɓo basarakewan gwamnati.
Ina zuwa.
Yaro a ce ya za mu gudu tsofai tsofai mai gari, tsofai tsofai da girman mu da komai, mai gudu sama da kilomita 10 a garin nan. Ɗan da bai wuce mai sahur da shi ba.
Mai dogarai, mai dogarai, wallahi tallahi duk wanda ya taɓa ba za a ƙyale ba, za a taɓa shi.
Dole,
Amma ka sani mu soja a ƙarƙashin doka muke, dole mu kiyaye doka. Ko ba gaskiya ba?
dole.
Allah ya baka yadda. Ka ce yaro yayi
Ba wai na ce ba, da ni da yawun mutanen gari suka ce, yawwa ai ni wakilin jama'a ne.
to suka ce yawwa ranka ya daɗe. Yawwa waziri ka ce
Eh, eh, kai kake ɗore mai gindi, na fuskanta kai kake ɗore mai gindi wannan iskancin da yake a gari. Ina wulaƙanta mu, ina tozarta mu.
sai mai
In baka ɗauki mataki ba mu za mu ɗauka, ka rubuta.
yawwa yawwa ranka ya daɗe, na gane. Sai mai dogare.
Yaro ya sa mu gudu wajen kilomita 10, ɗan da bai wuce mai sahur da shi ba.
Na'am, haka ne, haka ne.
Uban nasa ma guda nawa yake a gaban fada.
Yawwa ranka ya daɗe. In a taƙaice Allah ya baka yadda. An rubuta statement yadda ya dace. Ko ba gaskiya ba?
Eh,
Yanzu abin da ya rage dole doka ta yi aiki.
dole.
Za mu bincika mu gani.
Yawwa.
Wannan yaro ɓangaren sa ne suka yi ɓaramɓarama a kamo yi a ladabtar da shi, ko ku a ɓangaren ku su ne suka yi ɓaramɓarama. Dole a baya gaskiyarsa, don gidan soja ba zalunci. Za a yi bincike ɗaya bayan ɗaya a ga menene ya kamata. Shi suka na rubuta statement don ba za a yi abu da ka ba.
Waziri.
Na'am, Allah taimake ka.
Ka san dole ne fa mu bashi wannan damar.
Yawwa.
Ka san yanzu mun riga mun yi sake.
Gaskiya.
Mulki ya koma hannun constitution.
Gaskiya ne.
Yanzu mu sarakuna kaɗan aka bamu.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Mu ɗan saurara mu bashi dama. Amma wallahi idan ba kai bincike mai kyau ba, na je gaya maka. Za mu tura gwamnati shi.
Tsohon soja.
Yayi.
Ka ji abin da na gaya ma ko?
Ranka daɗe, na gane.
Ka ɗauki mataki a kai, idan baka ɗauki mataki a kai ba, duk abin da muka rugu a kan wani yaro Tanko, wallahi ya kuka da kansa. Kai ma ya yafe ka.
Allah ya barka wakili.
Waziri.
Waziri.
Ban kwaɓa hankalinka ba, ai abin da gashi a rubuce.
To shikenan.
To, tsohon soja, in dai kunne ya ji jiki ya tsira.
Mulki ya lalace.
Malam.
Kai in da ne.
Haba.
In da ne wannan.
Ko goro a mariri ya fi gata.
Koma. Mulki yana hannun sarakuna lokacin haraji da dangali.
Eh, madalla.
Allah ya ji kan masu gwani. Sai mulki sa su.
Haba.
Su yanka gona su ci abin da suke so. Amma mu yanzu dan wani lokal gama ma sai ya taka ba birki.
Ba komai. Zamani riga mu.